Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Yadda za ka nemo waƙa ko baka san sunanta ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuka ji mun faɗa a cikin wannan bidiyo, za ku koyi yadda za ku nemo waƙa ko da ba ku san sunanta ba. Kamar dai yadda kuke ganin, akwai waƙoƙi da za ku ji su kuna jin waƙar, amma ko ba ku san waƙoƙin ba, ba ku san sunan waƙar ba, balantana ku yi downloading ɗinta. Musamman ma a ce irin waƙoƙin Turawa ko waƙoƙi haka na Indiya za ku ji su amma ko ba ku san sunansu ba. To in dai har kuna da waƙar ko guntun waƙar, to za ku iya nemo ta cikin sauƙi ba tare da kun san sunanta ba. Saboda haka kai tsaye application da za ku yi amfani da shi, akwai application mai suna Music Detector, suna application ɗin. Akwai application da dama kala-kala wanda ake amfani da su wajen ganowa ainihin waƙa, domin ka gano asalin waƙar kenan, ka gano sunan waƙar, kuma ta baka dama ka yi downloading ɗinta. To a cikin wannan bidiyo kai tsaye insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku nemo waƙa ko da ba ku san sunanta ba. Don haka yanzu za mu yi amfani da application ɗin, gashi mun shiga cikinsa, za mu ajiye muku link ɗinsa a description da comment na farko, sai ku ɗauko shi. Sunan shi Music Detector, amma ya zamana dole sai kun buɗe datar wayar taku. To bayan kun tabbatar da kun yi, sai ku nemo wayar da kuke so ku nemo waƙar kenan. To za ku ɗauko misali wannan, a nan waƙar take, ga waƙar amma ko ba san sunanta ba, ko kana da wata yanki an turo ma ita a status ka ɗauko ta, ko dai a wani abun, ko baka san sunan waƙar ba. To a cikin wannan, da wannan application zai taimaka ka nemo waƙar kuma ka yi downloading, ko bidiyon ta ma kake so duk za ka iya downloading. Saboda haka yanzu ga waƙoƙi nan kamar yadda kuke gani a cikin nan, Umar M Sharif da sunan da sauransu. To amma za mu yi play na waƙar, zai nuno sunanta a nan, amma kuma ba za mu yi amfani da, ba za mu kunna sound ɗin ba. Abin da nake nufi kenan, ba za mu kunna sound ba saboda za a iya samun matsala, zai ba matsala a channel ɗinmu, ita wannan channel ɗin namu, saboda zai zama kamar mun yi copyright ne, mun ɗauki waƙarsa mun zo mun yi amfani da ita a cikin nan. Saboda haka ba za mu yi amfani da sound ɗin da yake cikin shi wannan ɗin nan ba, wannan na wannan waya. Saboda haka za dai ku ga sunanta, tunda misali a nan gashi nan da sunanta wannan waƙar, kun ga Tsuntuwa aka rubuta, gashi kuna gani. So da kun shigo cikin application kamar haka zai nuna muku, sai ku danna kansa, da kun danna sai ku buɗe. Misali bai nemo wannan ba. Ga Yaƙi a Soyayya sunan waƙar kenan, gashi nan ya nemo mana ita. Saboda haka idan play ta muke so mu yi, za mu danna nan ne. Idan kuma muna so mu je YouTube ne, to za mu danna nan ne. Saboda haka yanzu misali muna so mu je YouTube, to za mu danna kan nan ne. To da mun danna, bidiyo muke so, kun ga gashi nan Yaƙi a Soyayya sunan ta wannan waƙa. Saboda haka bari mu yi back mu sake komawa. Misali idan play ɗinta ne ma, to mun yi haka, gashi nan za mu yi play ɗinta, amma sai mun install na wani application. To yanzu wannan tallace, bari mu dakatar da ita. To yanzu bari mu ƙara nemo wata waƙar. Misali ba ma sai waƙar, kowace waƙa ce. Yanzu wannan ita ma to shi ma idan kun danna nan za ta kai ku. Idan bidiyo kuke so, sai ku danna nan kenan, bidiyon ta za ta bayyana ita kai ku danna kan nan za ta nemo. Idan lyrics kuke so, wato na rubutunta kenan, za ku shiga nan shi ma sai ku duba ku lyrics, ku ɗauko lyrics nata. Haka idan history ɗinta kuke so, bayananta da sauran wasu abubuwa, duk gashi irin abin da muka nema kenan a cikin wannan. Saboda haka bari mu yi back, bari mu gwada wasu waƙar kuma, kamar misali waƙar da ba namu na Hausa ba, na Indiya. Misali wannan waƙar Indiya ne, ina yake ne? Na nemo kenan. So kada mu cika ku da surutu dai, wannan ita ce hanyar da za ka nemo. Amma a nan ɗin idan mun ba za ku ji sound ɗin ba, kasancewar akwai copyright akan waƙoƙin. Da haka kawai mun nuna muku, yasa ma muka yi muku bidiyo domin ku gani. Kun ga a nan mun kama waƙar sun nuno a nan, shi yasa muka, amma ba ku ji sound ɗin ba saboda za mu kashe sound ɗin ne, saboda zai iya ba matsala. Yanzu akan wannan sai Su baka copyright. Idan an baka copyright kuma, YouTube ɗinka za a iya dakatar ma da ita saboda ka amfani da kayan wani. So ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi sharing domin su amfana. Na gode.